Jama'a, Assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da wasanni daga nan BBC. Ƙasashe 21 ne suka ɗauki matakin korar jami'an diflomasiyyar Rasha 113 sakamakon harin gubar da aka kai wa wani ɗan Rashar a nan Birtaniya. An kammala zaɓe a rana ta farko a zaɓen shugaban ƙasa a Masar, yayin da ya rage ƙarin kwanaki 2 na yin zaɓen. Za ku ga yadda 'yan Belgium ke taimakawa 'yan cirani da wurin kwana a lokacin da suke kan hanyarsu ta shigowa nan Birtaniya. Rasha ta fuskanci korar jami'an diflomasiyyarta da kuma jami'an leƙen asirinta mafi girma a tarihi. Ƙasashe 21 ne suka ɗauki matakin korar Rashawa 113 game da harin gubar da aka kai wa wani tsohon jami'in leƙen asirin Rashar a nan Birtaniya. Moscow dai ta ce za ta mai da martani game da wannan matakin. Ga rahoton Aishatu Musa.
A wani lokacin taron dangi yana da amfani. Matakin da ƙasashen yamma suka ɗauka a kan Rasha ta fuskar diflomasiyya ba a taɓa ɗauka irinsa ba. Kore-koren da Amurka ita kaɗai ta yi suna da ban mamaki. Ta ce Rashawa 60 su hice daga ƙasar, adadin da ba a taɓa gani ba tun bayan yaƙin cacar baki. Baya ga haka, gwamnatocin Turai ma sun kori Rashawan. Faransa da Jamus ne kan gaba tare da Poland mai maƙwabtaka da Rashar. Kusan rabin ƙasashen tarayyar Turai sun kawo goyon baya ga Birtaniya ba da fatar baki kawai ba. Ƙawar ƙungiyar NATO wato Canada ita ma ta kori Rashawan, Ukraine ma haka. Tarayyar Turai ta ce za ta iya ɗaukar wasu ƙarin matakan.
Additional measures, including further
Ba mu fidda tsammanin ɗaukan wasu ƙarin matakai ba a cikin 'yan kwanaki ko makonni masu zuwa, ciki har da korar wasu ƙarin jami'an diflomasiyyar.
Matakin na yau ya biyo bayan shekarun da aka kwashe ana zargin Rasha da nuna rashin ɗa'a. Yawancin ƙasashen duniya sun zargi shugaba Putin da keta doka bayan ya mamaye Crimea, ga matakan sojan da ya ɗauka a gabacin Ukraine da kutsen da ake zargin fadar Kremlin ta yi a shafukan intanet na ƙasashen yamma, ga kuma yunƙurin yin zagon ƙasa ga zaɓuɓɓuka a Turai da Amurka. Har yanzu Rasha bata amsa laifi ba, kuma ba makawa za ta yi ramuwar gayya. Rikicin, wanda ya samo asali daga yunƙurin hallaka wani tsohon jami'in leƙen asirin Rasha a Birtaniya, yana ci gaba da ruruwa nan da nan.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. An rufe kada kuri'a a rana ta farko na zaɓen shugaban ƙasa a Masar. Za a ƙara kwanaki 2 nan gaba kuma ana yin zaɓen, amma ganin cewa ɗan takara ɗaya kawai ke fafatawa da shugaban ƙasar Abdul Fattah al-Sisi, ba a sa rai da ganin wani abin mamaki ba game da zaɓen. Ga Alhaji Diori Kulbali da ƙarin bayani.
Wasu mazauna birnin Alkahira kenan ɗauke da tutar ƙasar suna kaɗe-kaɗe da raye-raye yayin da aka fara zaɓen shugaban ƙasa. Masu jefa ƙuri'a da dama sun doshi rumfunan zaɓe a duk faɗin ƙasar a ranar farko ta zaɓen da za a shafe kwanaki 3 ana yi. Mutane biyu ne suka tsaya takara, wato shugaba mai ci Abdel Fattah al-Sisi da kuma Musa Mustapha Musa, wanda shine kaɗai ke ƙalubalantar shugaban. Ba dai san Mr. Musa sosai ba, wanda shugaba ne na wata jam'iyya. Kuma a da ya goyi bayan Mr. Sisi har zuwa lokacin da ya bayyana takararsa a ƙurarren lokaci. Wasu ƙarin mutane biyu da suka so su yi takarar sun janye, yayin da aka kama mutum na uku, wani tsohon shugaban rundunar sojin ƙasar, bisa zargin ajiye takararsa ba da izini ba. Shugaba Al-Sisi da kansa na daga cikin waɗanda suka fara jefa ƙuri'unsu a wata makaranta da ke birnin Alkahira a cikin tsauraran matakan tsaro. Mutane kimanin miliyan 60 ne aka yi wa rajista domin yin zaɓen a ƙasar da ita ce tafi yawan jama'a daga cikin ƙasashen Larabawa. Yawan mutanen da za su fito domin kada ƙuri'a dai shine zai kasance zakaran gwajin dafi na halarcin mulkin sabon shugaban.
To a Najeriya kuwa, ana ci gaba da yin kira ga hukumomin ƙasar da su taimaka a sako yarinya ɗaya tilo daga cikin 'yan matan Dapchi da ta rage hannun 'yan Boko Haram bayan sun sako 106 daga cikinsu a makon jiya. 'Yan Boko Haram sun ci gaba da riƙe Leah Sharibu ne saboda taƙi ta musulunta. Adam Muhammad Kontoma na ƙungiyar iyayen 'yan matan na Dapchi ya yi kira mai sosarai.
Ina kiran hankalin duk shugabanninmu na ƙasa su duba Wannan halin da ɗiyarmu ɗaya da take ciki, su shiga duk yadda ake su bi kamar yadda suka bi shauran yaranmu suka zo, ita ma su ga an dawo da ita ta ci gaba da rayuwa da iyayenta. Domin zuwanta zai zama wani abin farin ciki ne. Mu a nan muna zama da Christians da Muslim duka, muna zama a wuri guda, suna shiga bikinmu, muna shiga nasu bikin. Kuma muna al'amuranmu na yau da kullum tare da su. Abun ya same mu suna tashi kamar ya same su ne. Haka zalika in ya same su mu ma muna nuna ɓacin ranmu, abun farin ciki ne mu nuna farin cikinmu, in kuma abun ɓacin rai mu nuna ɓacin ranmu a gare su.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Babbar kotu a Saliyo ta yanke hukuncin cewa za a iya gudanar da zagaye na biyu na zaɓen shugaban ƙasar. Kotun dai ta ɗage haramcin yin zaɓen ne tun farko da wani alkali ya sanya game da zargin yin cogen zaɓe a zagayen farko na zaɓen. Amma a madadin yin zaɓen gobe, a yanzu an tsara cewa za a gudanar da zaɓen a ranar Asabar domin ba da dama a yi shirye-shirye. Masu bincike Rashawa sun ce an kashe ƙararrawar da ke alamta tashin gobara, sannan an toshe hanyoyin tsira a wani katafaren kai da kantin sai da kaya a Siberia, inda wata gobara ta kashe akalla mutum 64. Ba a san abin da ya janyo gobara a garin Kemerovo ba. Da yawa daga cikin waɗanda gobara ta shafa da yara ne ƙanana. Wani wurin shaƙatawa a tsakiyar birnin Brussels ya kasance inda 'yanci rani ke haɗuwa da masu aikin sa kan da ke yi wa 'yanci ranin maraba zuwa gidajensu. Ta hanyar wata ƙungiya a shafin Facebook, 'yan gari na yi wa wasu 'yanci rani ta yin ba su wajen kwana, duk kuwa da cewa da yawansu ba sa son zama a Belgium ɗin. Ga Haruna Shehu Marabar Jos da ƙarin bayani.
A kowane dare, ɗaruruwan 'yanci ranin Afirka ne ke taruwa a wannan wurin shaƙatawa na Maximilian. To amma ba a nan suke kwana ba. A wurin, ma'aikatan sa kai na haɗa 'yanci ranin da ba su da wurin kwana da wasu 'yan Belgium waɗanda ke karɓar su a gidajensu.
Na je ƙasashe da dama, amma ban taɓa ganin mutane masu kirki irin 'yan Belgium ba. Samun gida na da matuƙar wuya, amma waɗannan mutanen na sauƙaƙa mana wahalar.
Ma'aikatan sa kan na raba dare don taimakawa marasa wurin kwanan.
A watan Satumban da ya huce ba mu da mambobi, amma a yau muna da 38,000, kuma mun soma da iyalai 200 masu karɓar 'yanci ranin, a yanzu muna da 4,000.
A shekarar da ta wuce, Isabella ta soma karɓar 'yanci ranin a gidanta, a yanzu hakan ya zame mata jiki. Yau da dare za ta ba wasu matasa uku 'yan Sudan wurin kwana.
Idan ka marabci mutane a gidanka a karon farko, za ka yi ta tunanin ko za su ji daɗi. Daga baya sai ka ga cewa komi ya tafi daidai, suna murna da godiya a lokacin da za su tafi.
Kamar dai yawancin 'yanci ranin, waɗannan mazan ba sa son neman mafaka a Belgium, don haka ba za a iya kai su cibiyoyin da hukuma ta tanada ba. Da yawansu sun ƙudiri aniyar zuwa Birtaniya. Batun 'yanci ranin yana rarraba kawunan jama'ar Belgium ɗin.
Bana goyon bayan mu buɗe cibiyoyin karɓar 'yanci ranin da suka zo ba bisa ƙa'ida ba, ko kuma 'yanci ranin da ke neman zuwa Birtaniya.
Can a dandalin shakatawar na Maximilian, yawancin 'yanci ranin sun sami wurin kwana, amma ba duka ba. Masu aikin sa kan na ɗaukar aikin nasu a matsayin wata hanya ta kawar da kyamar da ake nuna wa mutanen. Makomar 'yanci ranin ba ta da ƙarko, saboda da yawa daga cikinsu za su ci gaba da dawowa a kowane dare don neman wurin kwana.
Labarin wasanni, Uruguay ta sami nasara akan Wales a wasan ƙarshe na gasar China Cup a Nanning. Tun da farko Gareth Bale ya ce cin kofinsa na farko tare da Wales zai kasance wani gagarumin abu, amma hakan bata samu ba bayan da Uruguay ta lashe wasan da ci 1-0. Tun da farko China mai karɓar bakuncin gasar ta sha kashi a hannun Jamhuriyar Czech da ci 4-1. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Ƙarshen shirin kenan, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.